Lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun kai wani mummunan hari ofishin 'yan sanda, sun aikata wata mummunar ɓarna. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari kan ofishin 'yan sanda, an kashe mutum ɗaya. Kwamishinan 'yan sandan jihar Abia, Ɗanladi Isa, ya tabbatar da cewa 'yan bindigan sun farmaki ofishin 'yan sanda da ke yankin Owerri. Ɗanladi Isa ya ce 'yan bindigar sun dira ofishin kan motoci guda uku, inda suka yi amfani da abin fashewa wajen fasa rufin ofishin. A yayin artabun da jami'an 'yan sanda, kwamishinan ya ce an samu akasi inda aka kashe wata mata da aka tsare a cikin ofishin. A ranar Litinin ne wasu 'yan bindiga suka kai hari a ofishin 'yan sandan RSS da ke yankin Owerri a kan babbar hanyar tarayya ta yankin Umuahia zuwa yankin Abia. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, kwamishinan 'yan sandan jihar Ɗanladi Isa ya ce an kama mutum ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da kai harin. Jaridar The Punch ta rawaito cewa 'yan bindigar sun harbe wata mata da ake tsare da ita a cikin ofishin 'yan sandan kuma ta mutu nan take, kamar yadda Ɗanladin Isan ya bayyana cewa a wannan rana an kai hari kan ofishinmu da ke yankin Owerri wajajen asuba. 'Yan bindigar sun isa ofishin akan motoci ƙirar Hilux guda uku, inda suka buɗe wuta. Jami'anmu sun daƙile harin, sai dai kuma 'yan ta'addan sun yi amfani da abin fashewa wajen fasa rufin ofishin. A yunƙurinsu na kuɓutar da wasu fursunoni, sun buɗe wuta, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar wata mata da ake zarginta da kisan gilla. Bayan afkuwar lamarin, kwamishinan 'yan sanda ya ce sun bi diddigin waɗanda ake zargin ta hanyar amfani da fasaha, inda suka yi nasarar cafke mutum guda a cikinsu. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing na wannan bidiyon, kana ku yi comment ku faɗi albarkacin bakinku.